Allah sarki, a yanzu dai wani rahoto da muke samu yanzu yanzu daga bakin lauyan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Mohamed Bazoum, inda ya ƙara da cewa Bazoum na cikin hatsarin fuskantar hukuncin kisa a Nijar. Shekara ɗaya bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, ƙasar na ci gaba da fuskantar sabbin ƙalubale. Har yanzu dai hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da iyalinsa na tsare a hannun sojojin da suka yi juyin mulki. Ana kuma nuna damuwa akan cewa za a iya tuhumar Bazoum da laifin cin amanar ƙasa da kuma yiwuwar fuskantar hukuncin kisa. Musa Coulibaly, lauyan Bazoum, ya shaida wa BBC cewa gwamnatin mulkin soji na shirin gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar a wata kotu ta musamman da ba ta da 'yancin kai da kuma nuna son kai. Idan aka same shi da laifi, Bazoum na iya fuskantar hukuncin kisa ta hanyar harbi da kuma bindigewa. Gwamnatin ƙasar ba ta tabbatar da ko musanta wannan zarge-zargen ba. Shekara ɗaya dai bayan juyin mulkin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani, har yanzu ba a san makomar ƙasar ba. Sojojin sun hau mulki da alƙawuran magance matsalar rashin tsaro da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, sai dai masana sun lura cewa duk da waɗannan alƙawuran, an kashe sojoji da dama kuma rashin tsaro na ci gaba da yin tasiri ga rayuwar fararen hula a ƙasar. To sai dai lauyan ya ƙara da cewa tabbas idan har aka gurfanar da Bazoum Mohamed a gaban kuliya, to ta tabbata cewa zai yi wahala ba a yanke mai hukuncin kisa ba ta hanyar harbe shi da bindiga, kamar yadda lauyan ya ce. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Idan kuna goyon bayan hukuncin kisa akan Bazoum Mohamed, ku danna lamba 1. Idan kuma kuna nema masa sassauci ga gwamnatin CNSP, ku danna lamba 2. Ubangiji Allah ka kare mu, ka zaunar da mu lafiya. Amin summa amin.